Da akwai busa mai nazari karta yau ya gure wata rana mun zangawa. Kadara ko ganganci kai kai can a yau sakin aure yayi yawa a gidajenmu. Mun tarwatsa sunnar ɗan Rasulu masoyinmu. Shan wai ta yaya da za mu gyara ga da amsar mun kawo.
Wannan haka yake, lalle kam za a ji wannan amsa a cikin shirin Kaddara ko Ganganci da ya saba zuwa muku a ranakun Litinin zuwa wato Alhamis da misalin ƙarfe 9 zuwa ƙarfe 10 na safiya. Da fatan an tashi lafiya kuma ana cikin ƙoshin lafiya, kuma za mu ci gaba da kasancewa tun daga wannan lokaci har zuwa ƙarfe 10 na safiyar yau idan Allah ya kai mu. Shirin Kaddara ko Ganganci dai kai tsaye da ya saba zuwa muku daga gidan rediyon Dala FM muryar zamani akan mita 88.5 zangon FM. Muna addu'a Allah subhanahu wa ta'ala ya abinda Allah ya hukunta a wannan rana na alkhairi zai faru ga bayansa, Allah ya sa muna da babban rabo a ciki, wanda kuma ya hukunta mara daɗi da zai faru ga bayansa, Allah ka kare mu, ka kare zuri'an mu da duk inda musulmai suke a faɗin duniya. Sunana Hamisu Musa Sidi, nake farin cikin kasancewa da ku tare kuma da yi muku lale da maraba a cikin shiri na musamman a wannan rana ta wato Alhamis, inda dai za mu tattauna da abokan aiki waɗanda suke kai ruwa suke kai mari wajen ganin al'amura sun tafi a cikin wannan shiri, wanda kowane ɓangare muna da wakilai kuma wanda suna nan a cikin ɗakin yaɗa shirye-shirye a daidai wannan lokaci, inda za mu je daga gare su a wannan rana kuma a cikin shiri na musamman domin dai jin yadda suke gudanar da wato ayyukan nasu a cikin wannan shiri na Kaddara ko Ganganci. A gefe guda kuma ga Asma'u Sadiq, Asma'un gida-gida, Asma'u Ƙuranƙus, Asma'un wato Maka da Madina, wadda ta ɗana kuma ta kafe wajen ganin shirin nan naku ya je wajen ku yadda ya kamata.
Gaskiya ne.
Kuma duk ita take haɗa wannan tawagar da na ambato yanzu.
Al'ummar duniya, al'ummar Najeriya, al'ummar jihar Kano, manyan shugabanninmu, sarakunanmu, manyan malamanmu masu daraja, Allah ya ƙara musu lafiya, iyayenmu, kakanninmu, yayyenmu, mazajenmu, ƙawayenmu, abokananmu, maza da mata, yara da manya. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Asma'u Sadiq Baby Nice, Asma'un Kano da Jigawa, Asma'u Universal, Asma'u Maman Safna da Bahaisa mai tagwayen suna, Asma'un Galadanci ta Maɗatai, ta Kabuwaya, ta Kwanar Ganduje, ta Gabari, ta Jakara, ta Tudun Murtala.
Ta ko'ina da ko'ina.
Eh, Asma'un cikin gari, eh, ta can Famfan Yari, Asma'un Ƙoƙi, Asma'un Minjibir, ta Gezawa, duka dai yau Warawa.
Warawa, kowawa.
A'a, ba fa kowawa, Daurawa zaka ce. Dungurawa. To, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da arzikin kasancewa da ku, kuma kamar yadda aka sani, za a ɗan ji muryar tawa, ka san wannan sanyin sai a hankali. Wallahi ina tashi ma sai ji ne ina ya ya ya. Sai da na ɗan shafa wani ɗan abubuwa.
Ya ɗana ba, ya ɗana ba.
Wani ɗan sinadari tukunna.
Ya riƙe wuta.
To, kamar yadda aka sani yau fa kewaye ne na je na ɗauko 'yan tawagata, wanda kaji inda muka zazzagaya.
Haka.
Kuma mu ne kowa fatan alkhairi a cikin wannan shiri tilo ɗaya kwal a duniya, a ƙasar nan.
Gaskiya.
Wanda ba wai alfahari ba, shiri ne da yake zaƙulo abin da ya shafi harkar auratayya dan ganin an gudu tare an tsira tare. Kuma alhamdulillah har yanzu muna cikin labarin mu na bazawara da muka gama mai kai komo.
Haka.
Wanda babban malamin Dr. Malam Nazir Datti ya Saidi ya shigo a cikin kankanin lokaci ya muhimman bayanai.
Haka.
Kuma a hannu guda mu ne wa wato babban bakonmu da ya ziyarce mu da tagomashin arziki, wato Musin.
Mai ƙurunƙus.
Mai ƙurunƙus da ke ƙofar Wambai, da fatan ya koma gida lafiya.
Gaskiya ne, Ahmed.
To.
Allah ya sa.
Ga mu dai Allah ya kawo mu, ka san shi can muka kai shi kusa da DPO ɗan Sharaɗa.
To Shi ƙurunƙus ɗin?
Ga shi ga DPO. Eh.
Haka ne.
To, mun ba da amana shi a hannun DPO a Sharaɗa.
Haka.
To, kamar yadda muka ce wannan shiri na musamman ne, kuma tare muke da 'yan tawagar mu wanda muke gudanar da wannan shiri mai albarka.
Musamman a shekara ta dubu biyu
Da 22 da ta wuce.
Biyu da ta gabata ba?
Ko? Eh.
Gaskiya ne.
Kuma waɗannan manya-manyan jigajigan tun da aka fara shirin da su aka fara. Ɗaya wakilin zaurawa. Wanda idan aka yi waya ko bazawari namiji ko mace shi zai fara tarawa. In yi masa bolin sai ka ji wasu da can ni ba na kira na ji muryar wani babba. Haka wata ce mana ce shi ne dai ki ƙara kiran shi.
Dai, gaskiya ne.
To, shi ne wato ya gabatar da kansa.
Mu assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Da fatan mun tashi cikin ƙoshin lafiya. Da farko dai kamar inda mai kurin kusko malam suka ce ko?
Eh, ga ƙurunƙus na a gaban ka.
Ya, ta faɗa to sunana Tijjani Abubakar Alfindiki, wanda ni ma ina ɗaya daga cikin waɗanda suke cikin wannan wato shiri mai albarka. Sai kuma aiki na ai kamar me zan ce ne ala musu.
Sai gaya musu menene aikinka a cikin wannan
Waƙa a bakin mai ita.
Ta fi daɗi?
Eh.
To me ake cewa sikirinin za a ce kenan?
Tantancewa ke.
Tantancewa.
Kai mai tantancewa ne.
Yawwa.
In kin zo a ji labarin naki ma.
Yawwa, kamar yadda akwai namba da aka bayar da farko, kamar da kika faɗa cewar duk wanda zai shigo wannan shirin ni zai fara samu. In ya same ni kamar aka bada namba aka kira wa'yansu za su bugo su ce to yaya tsarin yake, suna so za su zo su bada gudunmawa a wannan shirin. Zan gaya musu yadda tsarin yake. Akwai dokoki da muke bi da farko ma kafin mutum ya shigo wannan shiri mai albarka. Na farko za mu je sunan mutum daga inda yake da kuma misali yawanci kamar yanayin kamar auren da mutum ya yi Asma'u, in ɗaya ne, in biyu, in uku, don muna da har mai tara ma na gaba za a iya ji. To da zarar an riga an faɗa to sai kuma mu gaya mutum cewa ga ka'idojinmu wanda misali ba za mu faɗe su a nan ba sai sai ka zo.
Ka zo, sai dai wannan ɓangaren ka zo.
Yawwa, to in ka zo mutum muka gaya maka dokokin ka riga ka amince, sannan akwai fom da ake bayarwa wanda za a cike. In ka riga ka cike shi da sa hannu kamar me za a ce ne yarjejeniya ko? To in aka wannan yarjejeniyar to kuma sai a zo akwai ranar da za a ba mutum kuma sai a zo sai a fara jin ma labarinsa. In ma ka ba da labarin sai an zo an bibi labarin an tabbatar da cewa labarin nan yawwa ingancinsa an tabbatar haka ne.
Ingancinsa ko?
Sannan kuma sai a zo a gaya mutum to ga ranar da mutum zai zo sai ya samu, sai kuma a bashi lokacin da zai zo. Sannan kuma in ya
Sannan ka zo ka haɗa min gwarama. Ka haɗo min su da yawa.
Shine ai Asma'u, wato gaskiya su masu wato sauraron wannan shiri ya kamata ba abin da za a ce musu ko kuma mu ne musu godiya bisa yadda suke sauraron mu, amma kuma waɗanda ya kamata a gode wa musamman ba wai ganin ido ba, ke kan nan ke da kike haɗa shi kansa wannan shirin da za ki zo ki zauna hira wajen Yawwa, kuma a zo a samu at least sai ki ga kafin a yi wannan kaddarar sai kin samu Asma'u awa wajen 7 8 a zaune, saboda mu da muke kawo su su zo a zauna a tantance su a zo kuma a fara hira, mu shaida ne da su kansu waɗanda suka zo suke ba da labarin.
Ya ne aiki.
Za ki ga kin ga wani sa'in kika riga kika shiga kamar mala musu akwai time ɗin da muke bayarwa in aka zo tun wannan lokacin kamar misali ko 9 in lokacin da za ta zo za ta yi recording in ta fara Asma'u akalla a ƙasar ana kaiwa akwai lokacin ma da aka kai ƙarfe 10 na dare muna gidan nan. Kowa shi ku shaida ne.
To in dai na zo na shiga kaddara.
In kika shiga kaddara har sai ake cewa yau Asma'u lafiya ta shigo ko bata shigo ba. To kaga wannan babban ajinjina ne. Kuma ku kanku na misali yadda kuke gabatar da shirin nan abin da ya shafi irin kamar yanzu magana ta gaskiya Allah ya gani yanda ni kaina na taso na ce to wani sa'in ina gida a kwance ma musu nake fara jin ku kafin na zo ofis. To amma na ce gaskiya wannan ba ƙaramin ya kamata mu kanmu nan da muke wannan harkar a ce mun muku wani abu ne ta goma shi.
Yau na ta goma shi kai wa Baba Gaza da Antony. Ai sai da ni da yake dama ina zuwa da safe wani lokacin ma ana kaddarar ni ina nan. Tun da ina zuwa da wuri amma dai tabbas na jinjina mutanen nan guda biyu. Musamman ita Munira. Saboda mafi akasari shi ɗayan tana riga shi.
To kin ji.
Tana takan riga shi wallahi. Kuma in dai kaga bata zo da wuri ba, to akwai dalilin da yasa. Gaskiya a wannan lokacin ni kaina na jinjina mata wallahi.
Ta zama
Kuma gaskiya ta yi ƙoƙari sosai, ta yi ƙoƙari wallahi, ta yi namijin ƙoƙari, sai dai mu ce Allah ya ƙara lafiya kuma Allah ya wannan dai kawai. Shine dai kawai.
To ai bai sani ba Asma'u, yanzu da na tashi tawowa Asma'u, na yi tafiya ta kai ta wajen minti 15 a ƙasa kafin in samu abin hawa.
Kuma wallahi dole in gode wa Abdulhadi. Saboda da sun taho ba sa karyawa.
Gaskiya.
A fusace suke tahowa saboda kawai su zo kasa makara.
Kafin
Suna branch a kwana.
A kwana.
Abdulhadi zai musu tagomashi ko ya biyo musu da shi.
Saboda an san ma ba a karya ba, to gaskiya ya kamata a jinjina muku yanda kuke wannan sammako, Ubangiji Allah ya saka muku da alheri.
Wallahi gaskiya sun yi ƙoƙari wallahi.
To man Tijjani, ai za mu dawo gare ka.
Za mu je sashen mu.
To.
Kuma shi dan wan ɗayan ai shi bai gabatar da kansa ba.
Na'am.
Ya gabatar kafin mu je mu da ba mai tacewa kenan.
To yana da kyau.
Hatsarin shirin. Hatsarin shirin.
To, masu sauraro, salamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci. Suna na Abba Ibrahim Lafazi, mai tace shirin Kaddara ko Ganganci da tallafin Asma'u Sadiq Babynas, dan tare muke tacewa da ita. Kwarai ma kuwa Malam Musu, saboda wayansu abubuwa kan dai ja in mun da daga sashen tallan sai in buɗe abubuwa.
Haka ne.
Amma kusan tare muke tacewa da ita, dan ita tana yin recording ɗin, suna shirin da wanda aka kawo bakon, to tana tafiya da editing ɗinta ne. Saboda kusan na ɗan yayyanko yansu abubuwa wanda za mu sa mai sauraro ya ji yadda ake yin abin, wanda tana cikin tafiya in aka faɗi magana ba daidai ba za ta ce a'a, kaza da kaza da kaza da kaza. To kaga ko ai tare muke editing ɗin da ita.
Kai ka san kuma gurin in ka zo.
Na san gurin. Akwai inkiyar da take mun wanda in dai ta faɗa, in dai ba ni ne ɗin ba a gurin, gaskiya sai an wuce gun ba a wannan ba.
To shikenan, idan muka dawo za mu wajo je ga gare ka kuma mu ka ba mu bayani sosai da sosai. Daga sashen mu na tallace-tallace kafin mu je mu ɗau na murya. A nan makarantar koyon turanci, rubutu da karatu da public speaking da ke Zoo Road Kano, wato Welfare British English College, tare da gudunmuwar Global Educational Foundation GEF, cibiyar nan dai da take tallafawa ilimi a ƙasashen Afirka, sun ɗauki nauyin karatun mutum 4,000 maza da mata 'yan asalin jihar Kano daga ƙananan hukumomi 44 da ke faɗin jihar waɗanda suke da sha'awar koyon magana da turanci, rubutu da karatu da public speaking a ranakun Asabar da Lahadi. Za a iya rabawa ɗalibai kayan karatu da na rubutu kyauta tare da tallafin kuɗi, wato training allowances da kuma certificate idan an kammala karatun. Masu son cin wannan dai moriya za su je ofis ɗin makarantar ne da ke Zuro tare da hotuna guda biyu da ₦3,000 kacal, kuɗin fom da ID card da certificate da za a baiwa kowane ɗalibi. Kina ji dai Asma'u?
Ina jin garaɓasa. Allah ya sa dai suna amsa kira.
To kadda a manta wato
Wajen training.
waɗanda ba su taɓa karatu ba da matan aure dukkaninsu suna iya shiga domin koyon karatu da wato rubutu da karatun. Domin ƙarin bayani ana iya zuwa ofis ɗinsu wato da ke lamba B5 Alhamsa Tower 2 daura da ƙaramin gate na Shoprite da ke Zoo Road a nan Kano, ko kuma a lalube su ta lambar waya 08066666915, 08066666915. Sanarwa daga Hajiya Maryam Idris Ahmad Doyana, sakatariyar cibiyar.
Tuma da labarkanmu da dawowa daga sashenmu na tallace-tallace na gidan rediyon Dala FM muryar zamani akan mita 88.5 zangon FM, kuma a cikin shirin Kaddara ko Ganganci kai tsaye, inda kafin mu je ga sakonnin muna tattaunawa a wato da abokan aiki, kuma a cikin shiri na musamman wanda Tijjani Alfindiki ya fara gabatar da kansa, da kuma daga bisani muka dawo wajen Abba Lafazi. Za mu sake koma wajen Tijjani Alfindiki domin ɗorawa a cikin tattaunawar tamu a cikin shiri na musamman a Samau.
Haka ne.
A Tijjani, ka san shi aiki da kake ganin sa kowane irin aiki ne yana cin karo da wasu abubuwa muhimmai guda biyu.
Gaskiya ne.
Na farko akwai ƙalubale, kuma akwai wato nasarori. Shin bari mu fara da nasarori.
Na'am. Alhamdulillah, kamar da ka riga ka faɗa, wato wannan aikin ba mu za mu ce Allah sai godiya. Kusan nasarori mun same shi ko ta ina. To wannan ma shi ma babban nasara ne. Na farko abin da ya shafi al'umma da suka karɓa, shi ma wannan nasara ne. Sannan abu na biyu, Hamisu ne wa Allah godiya akan wannan shiri, wanda kusan sanadiyar wannan shiri akwai wanda suka zo suka ba da labarin su, sanadiyar wannan abun sun koma gidajen mazajensu, shi ma kaga nasara ne. Sannan abu na biyu, ga aure da aka hada wanda ba iyaka, shi ma ta sanadiyar wannan shirin, shi ma kaga babban nasara ce.
Ga hada ga
To kaga ba abin da zamu ce wa Allah sai godiya. Sannan kuma akalla a ƙasar shirin nan ya ɗau kusan shekara ta 4 ko ta 5 kenan, tun kafin lockdown aka fara wannan shiri mai albarka. To shi ma irin wannan abubuwa da aka ringa samu na nasarori na yin shirin da wani abin zaka ga tun daga kwanaki aka ce ma kwana 360 kusan su nawa, to shi ma kaga wannan nasara ne. Ka gani, to babin da zamu ce Allah sai godiya.
Haka ne.
Ga kuma babban nasara da kai na samun zaurawa.
Na
Sai dai yanzu baka tsira ɗaya ba.
A ta yi.
Sai ba ka faɗi wannan babban ta ƙofar nasara ne. Ta Hotoro ne. Ta waye ne, to da yake ita uwar gidan tana da ƙarfi, abin ya kasa yiwuwa. Kama nasara
Ɗakin
Amma misali ai wato su kansu a ce sun koma gidan mijinsu, ai shi ma nasara ne.
Kwarai da gaske.
Akwai wani abu da zaka iya baya mana akan haka?
Na komawa ko kuma ƙalubalen shi?
Waɗannan su shi kansu Akwai wani bayanai da ya zo cewa sun samu sun shiga da sun ƙara shiga da
Sosai kam. Eh, alhamdulillah. Sosai, kamar da riga na gaya maka ne, sosai kam.
Akwai wanda aka yi labarin su ma kafin a gama labarin sun koma da mijin, wanda suka kira ni suka roƙe ni alfarma cewa dan Allah in yi haƙuri saboda akwai abubuwan da aka faɗa a ciki wanda idan an faɗa kuma auren zai iya rugujewa.
A sun koma, ƙwarai.
Na dubi wannan masala saboda ni yadda nake ɗaukar labari in ne ni fa wanda zai tsayar da ni.
Yana na ɗaya daga cikin wannan dokokin.
To amma wa'innan abubuwan na duba cewa tunda dama mu burin mu auren ya inganta, to tunda an koma kaga ba zai yi in fito da labari ba. Kuma labari ne mai tsadar gaske.
To amma
Sai na saka shi a kura tando na rufe kayana.
Amma Asma'u ko Tijjani, da kai muke tattaunawa, ka san wato akwai lokacin da idan aka saki labari aka gama, za ka ga turerenuwa ake yi wajen neman yadda za a samu contact na ita wannan. Akwai masoya da suke ƙoƙarin su ga sun haɗa zuri'a da ita wannan.
Kwarai da gaske.
To misali ko da ba a yi komai din ba, kun taɓa samun wani abu na cewa wani kuma ya auri wata? Misali.
Sosai kan, ai kamar da na gane gaya maka ne da farko, kusan zaka ga cewa yanayin akai tsarin ma da muke wadda ita kanta wadda din za ta koma, sai mun yi ƙoƙari mun ga mun danna wannan matsalar da ta bari a baya. Sai ka ji da wannan sharaɗan. Sannan kuma misali mu dai ba hukuma bane ba, akwai tsarin da muke yi wadda ko da ka riga ka yi auren, to lalle lalle me ake cewa ai kamar tip da taya, in Allah ya in ta shiga, to in Allah ya in wasu matsaloli ne akwai malamai, kamar yadda a shirin nan akwai malamai, akwai baristoci, akwai waɗanda su kuma ƴan ma me ake cewa human right ne, waɗanda dole akwai wanda za a kare wa haƙƙinsa tsakanin ma'auratan. To ba irin aure bane wanda aka riga aka yi a baya, wanda wani abu in ka ji shi ma sai ka zubar da hawaye, wanda kuma duk wani abubuwan da za su zo su ba za a zo a samu wata matsala ba.
To mu koma nasarori, a ƙalubale kuma.
Eh, gaskiya ne.
Yace akwai wani ƙalubale da kuka kake fuskanta ko kuka taɓa fuskanta a ciki?
Haka ne, a musu a gurguje ƙalubale da yawa, abin da ya shafi irin kamar ita kanta lokacin da aka bada kiran waya, akalla a ƙasar Hamisin sai kaga kira sama da nawa Ya shigo wanda wayansu ma in suka tashi yin text, dan kwanaki akwai wani text ma da na zo na nuna a Sama'u, wani da ya tashi da ya mulmulo ya turo ya danno wani uban ashar, amma abin sai ya baka wannan bacin rai. Sannan kuma ga kira da daddare, kaga ina da iyali me
Wato ba zaura naka ba ne.
A to ai misali.
To me aka yi masa?
Yau a to me a to ha musu mu da muke nasara muke nema, ai ka kula wannan ma ai ka bata aikin ka ai musu.
Kila wai kila an bata masa rai ko wani abu dai da yake.
A to ai wannan shi kanshi da yayi wannan abu shi shi sai
Kala kala ka manta mu muna nan ana turo mana wasu saƙon irin kamar kana gida ma sai a turo maka wani saƙon kaza kaza ka kaza kaza kaza.
wanda ba za su iya faɗuwa a rediyo ba. Ka gani?
Ko a rufe lamba a dinga kira.
To ko a
Eh, a rufe nan ba ka gani. Sannan kuma bayan wannan ma ka ga yanayi ha musu na irin wayoyi da za ga da daddare ana bugu waya wani sa'in fa ƙarfe 2, saboda ni bana kashe waya, ƙarfe 2 sai kaga an kira, an kira sai kaga an ce dala ce, sai in ce eh dala ce.
Ce ko kusa da wurin.
Ita kuma mai ɗaki duk da ka san yadda waya take, ni mun dai zan yi waya dama ka'ida a handsfree nake sa wayata, ba an da wata matsala da wace a wace wannan kuma wani ɓangare ne a zama
Banda dai wai banda dai ta zaurawa banda ta bazawara. Kaji ko, kaji ko, yana kusa da kai ma duk golon wan ɗin da wala ba ka ji ba wasu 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 na ce to.
Eh. To a musu gaskiya ba mu da za mu ce Allah sai godiya. Nasarar gaskiya ta fi kalubalen yawa. Saboda dole ƙalubale za ka same shi a kowane irin yanayi kake. To babu da za mu ce Allah sai godiya, muna fatan kuma Ubangiji Allah ya daɗa ba mu nasara a ko ina muke insha Allah.
Haka ne. To To mun gode Malam Tijjani, duk da dai akwai wani abu amma dai shi kila ta za mu juya abin zuwa wajen Asma'u, wajen ta yi bayani a jiya ma a baya a cikin wannan shiri wajen yadda ake samun ƙalubale wajen su kansu ma waɗanda ake hirar da su.
Haka ne. Dai, Wajen
Za ka samu wata yanayin yadda za ta zube maka hirar, to sai an kai ruwa rana kafin ta baka labarin da take nema.
Wallahi.
Ai, yanzu
Kaga kai ɓangaren ka ne kuma sai sun zo wajen ka. To akwai wani abu da kake tantancewa yayin da kake karɓar su ka kawo su wajen kafin su zo wajen Asma'u?
Sai ka aika Magana ta gaskiya, Hamisu, kamar yanzu wannan shirin da aka gama na wannan bazawara kai komo ɗin nan, akalla a kasara kaga abin da bai fi za a yi shi kamar a awa 2, sai da aka kusan wajen awa 8.
Ka ɗauki kaya.
Ita kanta wadda take ta shirin ita ma shaida ce, saboda wani abun ma ya manta.
Sai fa na taɓo ta fa.
Wani sa'in ma sai ka kamar gyangyaɗi take haka ba sai a sama wuta ce.
Sai da ce komai ya ɗauke.
To wato kalubalen wato
Ina ga nace
Saboda wannan ba ƙaramin ƙalubale An baka nan ba zaurawa suna da yawa, baka san yaya yanayin irin abin da ta ɗauko ba.
ba ƙaramin ƙalubale ba ne ba. Ƙwarai da gaske.
Irin tension ɗin da ta ɗebo tun a shekarun da ta zo. Sai gashi ta zo
Eh, wata kuma wallahi ga da ga za ta gaya min, za ta ce wallahi ita in ba faɗar abin nan ce ba to shine hankalinta zai samu.
Ai kai ma shi ma din akwai ƙalubale ni ma tsakanina da shi.
To.
Ƙalubale shine zai zo ce mu ai na samu mai labari mai waye, sai na shirya kayayyakin haɗi, na taho da su waye, su karas ne, su ɗata, su tuwo, su in zo in ajiye girke.
Sai ta gama ci tukunna.
Muka daidaita muka gyara zama, zan ce to mu je zuwa, kawai sai an fara labarin zaka ji su ba saurara su ji wani lokaci zaka ce mm mm, in dai ka ji ba na yawan tambaya. To
Akwai an samu
Abu da wani ba komai
mara gishiri za a ce kenan.
To amma ke ma ɗin ai akwai lokacin da na taɓa ji kina faɗa cewa akwai da aka yi zo ana wani bayani ne da ya faɗo, kike cewa ke kin fi jin hira daɗin hira da misali wata bazawara daga cikin zawarorin misali. Me yasa kiki irin waɗannan abubuwan ne da muke ambatawa yasa kika ji daɗin hirar da ita ko kuwa zuba labarin yadda kike so ko me?
Eh, Akwai zuba labari, ina son ta zuba labari yadda nake so saboda yadda zan samu in matse ka a lungu. In yi maka tambaya ta raina.
Matsewa ma ake a lungu.
Eh mana, in tara ka, in tara ka yadda za ka yi abin. Kuma sannan wani abu da nake yi, duk abin da kake faɗi a labari ina rubutawa.
To.
Shine abin da ban taɓa gaya wa masu sauraro ba. Duk labarin da ake ina rubutawa.
Gaba kike nema. Gaba.
Dan haka in ka saki gaba ma ina sane da ita. Dan akwai masu zilliya. Sai su zille. Ni kuma ina nan sai ka ji na dawo mutum da ita. Wani lokacin kawai ina duba ma kan mi ta irin dagiya sai in ƙyale su.
Dan na ji a farkon labarin ita wannan mai kai komo din, akwai inda ta ce da zaki gabatar da ita ta ce salamu alaikum ɗin nan, za ta yi salama sai na jikin ce sai fa kin matso, sai fa kin matso.
A inda ka san
Kaga wannan wata kalma ce
mu kamar za a irin kama ta ɗin nan haka ta irin jin jiki
Kamar tana jin tsoro misali.
Ai kullum ma idan suka zo akwai wata da ita da muka zo ma kawai zama ta kawai tana ta kallo na.
Ita wai mamaki take, ita yau ga ta Allah ya kawo ta muna tare kaza kaza, to labarin na gama za ta lalata miki, to tunda ai ba TV bace ta zo.
Ina da ta cinye miki rabin
To kawai ka gane, kawai sai an zo irin wannan, sai an zo, ka gane, irin sai sun zama fa kamar kawaye na ka kamanta da duk wanda ta zo, ko da misali duk shi sa mutane su ce irin za su ganna ba wai yaban kai ba, irin tsakanina da su irin faran faran da waye da waye. Ni mai neman labari ce.
Haka.
Kuma sannan ni alakata da mutane, to ya kamata ka yi kyakkyawar alaka da wanda kake tare da shi, musamman musulmi, kuma musamman wanda kake neman wani abu a gurinsa, dole ka zama alaka ku tana da kyau. To da haka sai sun zama kawaye na.
Haka ne.
Dan na gama kina da wani abu ka kula ta sha kawo min, zan ce ba yau zami ba. In na fahimci akwai wani abu sai mu yi kawancan nan, mu hira, dan yi dariya da kima, dan ci abinci, mu yi waye, sai in baki rana. Ko za ta yi kwalo-kwalo in ta ga mun yi wannan, mun ci abinci, mun yi waye waye, sai kaga ta ce da kanta take son ta dawo ma mu zauna.
Haka ne. To za mu koma wajen Abba Lafazi.
Ƙwaron zaka ce shine ƙwaron kus.
Abba Lafazi, wanda ku ne mai ake cewa ne
Mun ci lokacin ma.
Tacewa.
Kanwa.
Wargami.
Kuma ainihin wato dole idan ana son a samu abin da ake so din, dole sai an tafi da ku.
Haka.
Saboda ku ne masu tantantacewa, ku fitar duk abin da aka ji mai kyau ku ne, idan aka ji mara kyau ku ne. A yaya kake gabatar da aikinka?
To alhamdulillah, shirin Kaddara ko Ganganci, ni ba abin da zan ce sai dai in gode Allah a kansa. Na ƙara gogewa akan harkar editing, kuma na samu ƙalubale.
Haka.
Bari mu fara da nasarar ko? Tunda nasara, ita nasara ta Kaddara ko Ganganci, kullum kullum in na Kaddara ko Ganganci ina jin daɗi, saboda ina fito da waɗansu wannan ƙalubale na matan aure, wanda kuma waɗansu za su ga ai irin halinsu ne, irin halinsu ne, kuma za su gyara. To kaga wannan abin gyaran ma ai wani abu ne wanda kina gidan mijinki ka ji wata mai irin wannan abin ta zo tana ba da labari. Dole ba ni nake a hirar da su ba, wacce take hirar da su daban, amma ni ina jin daɗi gyaran ya zo. Abu na gaba kuma, ni editing ɗin Kaddara ko Ganganci yana ban wahala baya ban wahala, saboda kamar yadda na gaya ma ɗazu, tare muke editing ɗin da ita mai gabatar da shirin, saboda in dai ta samu mai wanda ya iya bada labari, wallahi ni ma in na sa kwamfutar a gaba kawai tagumi nake in zuba mata ido, ba abin da nake mata sai dai dan wa'yansu kwalliya na editing da ake dan kwalliya, a dan sa sound, a dan sa wani abu wanda zai ja hankali, yawwa, to shi zan yi. Amma in ban da haka, ni kaina irin wannan labarin yana ban shauki, ina jin daɗin jinsa. Sai ka gani ko an zo shirin ma ba na iya koma in buwai in ji shirin, saboda na riga da na ji daɗi. Dole zai yi wa masu sauraro daɗi.
Lokacin da take hirar da izu zaurawan, a lokacin kana cikin studio din ne ko a'a sai daga baya?
Wani lokacin ba zan ce ina ciki ba gaskiya. Wani lokacin akan katari na zo sai ta ce za mu yi Kaddara, sai in ce to shikenan, sai in tashi in ba su, saboda gaskiya ba zan iya jura zaman nan ba sai a awa 3, 4, 5, to kuma ina da wani abin yi. Ha gwanda in batta ta yi.
Wani ba a jin labari na gaskiya. Kowa baya ji, kai ma ba yadda zan yi ne.
To kaji ni ma ba yadda za a yi ne na ji. To gaskiya dai nasarar da nasarar kenan, kuma akwai irin abubuwan da take min wanda ni ita agunta na saba na ji. Ba wanda zai ma recording a abu yana cikin yin recording din yayi wa editansa inkiya, kuma inkiyar ya gane sai ita.
Haka.
Saboda abin da yana min daɗi. Saboda in dai ba ta min inkiyan nan ba, in haka aka tafi randamali, wallahi ina ga dai gaskiya sai an dan dinga samun kwaba. To amma akwai inkiyoyin da take min, ina zuwa daidai gun tana inkiyar zan gane. Kusan ina ga nayan ko irin su za mu sa masu sauraro sai su ji.
Haka ne. To bari mu dan saurara mu ji kafin mu ɗora da kai.
Akwai wata mata kawai.
Akwai
Ko sai mun dan kaza.
Akwai wata, ai ba asalin sunanta ba, san sunanta hakan ba. Akwai wata mata sunan wance.
Kaddara ko ganganci.
Har da kalma mara daɗi da yake gaya.
Har da kalma sai ce na san haka kike.
Kaddara ko ganganci.
A'a, kaka taurfa wani asiri.
To.
Sai ka ce babu irin fitilu masu
To.
Me ya ja haka ne?
To amma za ta banna ba ina zuwa. Tsaya mu gyara. Sai dai ki ce wai ya je wajen ƙanwarsa yana so ita ma ya far mata. To gyara amma.
Kaddara ko ganganci, rayuwar mu cikin kunci.
To wato haka abin yake tafiya.
To kaji dai mala musu irin abubuwan irin waɗannan inkiyoyin sai ta dakatar da ni. Ka san wani ne in yana editing din kawai tafiya za a yi, to amma sai ta gaya min abba dakata ko kuma ina zuwa bari in kaza. To duk waɗannan inkiyoyin ka gani ina jin daɗi saboda tana ƙara ankarar da ni. Amma fa duk da haka wata ran ana samun matsala fa sai na bar wannan abu.
Yana daga ƙalubale.
Saboda yanayin aiki ƙalubale. Don wallahi har wata zungureriyar takarda aka taɓa miƙo min akan shirin nan. Amma dai kuma dai ni gani nake A to ba ta yabo ba ce, ta dai wonan ce.
Ta yabo? Ko ta
Amma dai nasara ce.
Gargaɗi ke.
Gargaɗi ce, tunda nasara ce, an ma san ina aikin kenan.
Haka ne.
Ka gane abin da yasa nace nasara ce, an san ina aikin, ana bi na, ana sauraro na, ana ji.
Kuma yanzu duba da cewa wannan shiri ya yi shekaru nawa ma ba a taɓa baka takardar gargaɗin
Yawwa, eh, sai a wannan. To ni daɗi na ji amma ba daɗi ba, saboda daɗi waɗanda mahukuntan da suka ji su suka yi alatin ɗinta ta zo ta wannan.
To
Sai kuma abu na ƙarshe, abu na ƙarshe da zan faɗa gaskiya, a gaya mata ta dinga yin afuwa wurin faɗa-faɗan nan.
Au, tana da faɗa?
A'a, ai tana da ɗan faɗa gaskiya, ba zan ce faɗa.
Kawai ina da faɗa akan aiki ba wani ɗa.
Saboda ina kwance a gida wata ran ma ban tashi ba, zan in dai na ga wayar ta irin wannan lokacin gaskiya ina shiga wani hali, wata ran ma bana ɗaga. Amma fa in na zo fa ana shiga cikin wani hali. To ina so dai ta ɗan rage, a ɗan rage dai.
Ai ni a aiki ba sauƙi, kai ka sani ai.
A ɗan rage.
Kuma na san kana da haƙuri.
Eh to.
Kana da haƙuri gwargwadon.
Ai ina da haƙuri gaskiya, dan faɗa da gaskiya. Sai mai haƙurin gaskiya, in dai akan aiki ne gaskiya. Shi Tijjani shi ma ya sani zai faɗa.
Haka ne.
Ai na wuni ina faɗa faɗa ko da kai abba kai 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 kai.
Ai ni na tashi ma bar ba za a gani ba, na fita.
Asma'u, lokaci fa ya cin mana ba da zami saboda lokacin.
Wallahi ga masu sauraro ba samu damar shigowa ba.
Akwai mutum biyu da ba su shigo cikin shirin ba, Khadija wanda muka so da Maryam Muhammad Usman
Da Haka ne. Eh, 'yan tagwaye mu da suka shigo daga baya domin karanta mana sakonnin ra'ayin masu.
Haka ne. Akwai saƙonni dai da suke ta muku, wato da shi DPO ma shi ma ya ce na sharaɗa, ya ce gaskiya ya ji daɗin haɗa wannan
Muna godiya.
Kuma ya nemi muku fata alkhairi. Akwai Safiya Rabiu Aisami, ita ma ta ce ta ne muku jinjinar ban girma.
Muna godiya sosai.
Lafazi sai a sallama da mai sauraro.
To masu sauraro, assalamu alaikum, mu haɗu dai a ranar Litinin a ci gaba da shirye-shiryen namu.
Ci gaba da wannan shiri.
Ma sai a sallama da masu sauraro.
To ai ni dama ina tare da su.
To.
Eh, ina tare da su dai, da fatan dai duka dai a madadin kowa da kuma musamman jagora wanda ya tsaya tsayin daka dan ganin shirin ya tabbata, Ahmad Garzali Yakubu, da godiya da jinjina ga ita kanta a Munira Sule Garko, ita ma to muna godiya sosai duka dai ma wanda suka haɗu aka asasa wannan shiri, kowa da kowa dai, da wanda ya ji sunansa da wanda bai ji ba, mun gode.
To mun gode, sai mu haɗa a wani shiri na gaba.
Komai kai.